Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tafiya ta yi tafiya har rana ta yi sosai. Kusan duka 'yan cikin motar bacci suke banda Huda da ke kallon irin dajin da suke ketawa, ga uban yunwa da ke ƙwaƙular 'yar hanjinta, domin kuwa ruwan koko kawai aka ba ta kafin su fito daga gida. Gefen damanta ta kalla inda su Hajja ke sharar bacci hankali kwance, ta juya baya su ma dai baccin suke. Sai wani saurayi da ya rufe kunnen shi da abin headphone yana bin waƙar da yake sha. Gaba kuwa direba ke aikin cikin ƙwarewa, sauran mutum ɗaya da ke gefen hannun shi riƙe da wani littafi yana karatu. Rintse idanu ta yi ko Allah zai sa baccin ya ɗauke ta, amma ina, yunwa ta hana. A hankali hawaye ke wanke fuskarta tana tuno mamanta wacce ba ta taɓa barin su da yunwa. Aƙalla a rana suna cin abinci fiye da sau huɗu, idan suna so kowane iri ne za ta yi ƙoƙarin girka musu. Tafiyar kusan yini ɗaya ya kai su garin Adamawa Yola, inda aka sauke su a tasha. Suka nemi mai adaidaita aka kwashi kayansu sai Jimeta, kamar yadda ta ji Anty Zali na faɗi. Bakin ƙofar wani gida wanda ba shi da maraba da irin gidan sarauta na zamanin baya suka sauka. Yara suka fito, Gwaggon Jalingo oyoyo, sai rububin ɗibar kayan suke yi zuwa cikin gida. Anty Zali ta biya kuɗin adaidaita, Huda na gefe tana ƙarewa gidan kallo, wanda da gani babban gida ne sosai. Hajja ta riƙo kunnen Huda, saura idan muka shiga ki rinƙa raɓe-raɓe har su gane ba ma jituwa ni da ke, ki ga yadda zan yi da rayuwarki idan muka koma gida, kin gane ko? Gyaɗa kai ta yi da sauri domin ciwon da take ji a kunnen. Kowacce ta banka mata harara suka yi gaba tana bin su a baya. Hasashenta ya zama gaskiya, babban gida ne sosai domin tafiya mai ɗan tsayi suka yi ya sada su da wani ƙaramin zauren da zai kai su cikin gidan kuwa. Sun yi ta wuce mutane a harabar gidan suna gaisawa, har cikin wani babban falo suka yada zango. Gaishe-gaishe ya kaure a tsakaninsu, kowa na tambaya ina mai sunan Gwaggo Jalingo, ɗiyar marigayi, sai a nuna Huda. Masha Allah kawai kake ji ana faɗa, har zukatansu ya yi baƙi, musamman Zali da tana ganin ko Hajja ba ta kai ta tsanar Huda ba. Abinci kala-kala aka kawo musu sai wanda suka zaɓa, nan Huda ta buɗe cikinta ta narki abinci son ranta. Daga bisani suka yi sallah, aka ce da wata budurwa ta zaga da Huda cikin gida kowa ya san ta. Aƙalla sun shiga shiyya ya kai biyar a gidan ana nuna ta. Hannu biyu mutanen gidan suka amshe ta ana yaba kyawunta. Shiyya na ƙarshe da suka shiga ne ‘yan mata biyar reras waɗanda aka sa wa lalle ke ciki, kuma a nan suka yada zango. ‘Yan matan waɗanda sun girme ta nesa ba kusa ba wayayyu ne masu aji birjik, suna ta hira a kan shagalin da za a fara gobe na bikin aure. Kamar yadda ta ji suna faɗa, ‘yan mata biyar maza uku za a aurar jibi a gidan. Haka ta koma baƙauyiya a cikinsu, kowacce sai Turanci take zubawa wanda daga ji ka san Fulatanci ya kama harshensu, duk da cewa ita ma ta iya Turanci ƙwarai, amma nasun sai yake ba ta sha'awa. Ta jinjina al'ada irin tasu kuma ta ji daɗi yadda suka amshe ta, sai nan nan ake da ita domin har yamma tana cikin ‘yan matan, a tare suka ci abincin dare. Sai ga kira daga Hajja, wai ta zo Barade na son. Alhaji Abubakar Usmanu Barade na uku shi ne mahaifin Hajja. Su ke da sarautar Baraden Yola tun daga kan kakanshi zuwa mahaifinshi har yanzun da sarautar ya dawo. Tsoho mai ran ƙarfe, aƙalla yana da shekaru kusan 85 a duniya. A aure-aure irin nashi tun daga zamanin baya zuwa yanzu ya auri mata sama da 10, wasu ya rabu da su, wasu kuma sakinsu ya yi. Aƙalla ya mallaki yara 37, ciki wasu sun rasu, wasu matan da yake aure ba su taɓa haihuwa ba, ko ba su kai ga haihuwa ba yake rabuwa da su. Jikoki kuwa babu adadi domin ko shi karan kanshi bai san adadinsu ba. Kullum aka yi taro irin wannan a gidan sai an tara su ana mishi bayani, bai hana an jima ka zo gaida shi ya nemi ƙarin bayani a kanka. Hajja Sumayya, Zali da Huda ne duƙe a gaban shi cikin wani babban falo na sarauta wanda ta ga an rubuta fadar Mai Martaba Barade. Dattijo ne sosai majiyi ƙarfi wanda daga gani a zamanin ƙuruciyarshi an yi namiji mai cikar zati da jarumta.
Yanayin ƙirar jikin shi ɗaya da Hajja, sai dai ya fi ta kyau. Sai dai ya fi ta kyan fuska nesa ba kusa ba duk da cewa namiji ne. Murmushi ya saki bayan Hajja ta gama ba shi bayanin su duka. Ya fito Huda da hannu alamar ta zo, a natse ta miƙe tana tafiya har wurin kujerar shi. Ta duƙa bisa gwiwowinta, kanta a ƙasa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki jinin jikan da ya fi soyuwa a gare ni, Marigayi Muhammadu. Ina mai maraba da ke cikin wannan zuri'a tamu mai albarka. Allah ya albarkaci rayuwarki da sauran 'yan uwanki duk da Allah bai nufa na san mahaifiyarku ba, ina kyautata zaton mace ce mai tarbiyya da Murmushi ya suɓuce wa Huda tana gyaɗa kai tare da furta amin a kan addu'ar da ya musu. Zobe ya ciro a ƙaramar yatsar hannun shi na dama ya riƙo hannun Huda. Ya ringa gwadawa har ya tsaya a yatsu na uku sai sheƙi zoben ke yi. Wannan kyauta ce ta musamman daga gare ki. Riƙe shi da mutunci, zobe ne mai daraja na lu'u-lu'u. Aƙalla ya shekara 20 a duniya. Ni ma gadon shi ne wurin mahaifina yana dab da barin duniya. Na gode, ta furta ƙasan maƙoshinta fuskarta na kan zoben yadda ya zauna ɗas a yatsa. Kada ka so ganin fuskar Hajja da ɗiyarta a wannan lokacin. Domin ji suka yi kamar su shaƙe Huda ta mutu. Nan take kowa ya huta. Kallon shi ya koma kansu, ke Sumayya, yaranki nawa a yanzu? Ran Barade ya daɗe. Ran Barade ya daɗe, yarana huɗu duka 'yan maza. Gyaɗa kai ya yi alamar gamsuwa. Allah ya raya su cikin addinin Islama ya sanya wa rayuwarsu albarka ya sa ina da rabon ganawa da su. Suka amsa da amin. Zaliyatu, yaranki nawa? Ran Barade ya daɗe, Allah bai kawo ba. Jinjina kai ya yi, ya ci gaba da addu'a Allah zai kawo mai albarka. Sun ɗan jima wurin shi yana ganawa da su daga bisani suka mashi sallama. Suna fita aka yi wa Maman Bauchi iso. Hajiya Hafsatu kenan, ɗaya daga cikin ƙannen Hajja wacce ke aure a garin Bauchi. Ita ma tun da ta ga Hindu ta ji yarinyar ta kwanta mata a zuciya matuƙa, ta yaba da halayen. Sun nufi hanyar da zai sada su da masauki ne Zali ta riƙe kunnen Huda da ƙarfin tsiya. Na rantse da Allah sai kin ba da zoben nan muna barin garin nan, sannan ki fara tausayin kanki domin ba za ki ji daɗina ba. Allah ya kai mu gobe lafiya sai na tarwatsa rayuwarki. Babu wacce ba ta yi wa Huda tijara ba cikinsu. Tana tsaye tana saurara sai jin sallamar Amira 'yar wajen Hajiya Hafsatu. Kowacce ta shiru, barkanku da dare. Barka dai Amira, ina Hajiyar? Ita ce ma ta aiko ni mu tafi tare da Huda, wurinmu za ta kwana. Au, hakan ma ya yi sosai. Hajja ta furta tana kallon Huda, sai da safe ko? Allah ba mu alheri, ta ce da su. Domin Allah ne ya taimake ta don ta san babu abin da zai hana Anty Zali naɗa mata kashin bala'i a daren nan. Domin Anty Sumayya ba ta wani damuwa da lamarinta. Amira ke janta da hira har suka isa shiyyar da aka sauke su. Faɗaɗa murmushi Hajiya Hafsatu ta yi tana faɗin maraba da mai sunan antinmu, wato Hajja. Murmushi ta mayar mata, barka da dare Maman Bauchi. Ta faɗa kamar yadda ta ji yawancin mutane na faɗa. Zo zauna nan, ta nuna mata kusa da ita, saman wani darduma babba mai laushi da take kishingiɗe. A hankali ta isa kusa da Amira ta zauna, bismillah, ta nuna mata tire mai ɗauke da kilishi. Gefe kuma damammiyar fura wanda ya ji nono ne cikin kwanon sha da kofuna a kusa. Cike da jin nauyinta ta saka hannu suna saki jikinki Huda, ni 'yar uwar kakarki ce, ciki ɗaya muka fito mu uku. Yaya Jafaru shi ne babba, Allah ya yi mashi rasuwa, sai Hajja, ni ce ke bi mata, sai autanmu Usman, wadda Hajja ta riƙe ɗaya daga cikin ɗiyan shi Rumaisa. Lokacin da ta isa aure Hajja ta so a ƙarfafa zumunci ta hanyar auratayya tsakanin Rumasa'u da mahaifinki wato Muhammad. Amma Allah bai nufa ba. Wannan dalili ya sa ta dawo nan Yola ta auri wani ɗan uwan mamanta. Gobe za ki ganta, don haka ki saki jikinki, dukkan wanda kika gani a jinin Barade ne babu bare. Jinjina kai ta yi, kin ga yarana uku ne, babban mai sunan mahaifinki yana Abuja, sai 'yan biyu Amira da Amir. Yanzu ajinki nawa? JSS2 zan shiga. Wai gaskiya kin yi girma a JSS2. Mai sunan antina ina laifin JSS3 za ki shiga SS1. Kin ga Amira shekarunta 16 har ta kammala sakandare tana batun shiga jami'a. Domin tsallake na yi musu ba a so mace ta daɗe a sakandare. Shiru Huda ta yi domin ta san Allah ya hore mata girman jiki, wanda idan ba sani kai ba za ka rantse ta yi 16. Suna ta janta da hira har dare ya raba suka kwanta. Tun da safe aka tashi kowa ya ci kwalliya ciki ta alfarma za a yi hawan angwaye a garkan gidan Mai Martaba Sarkin Yola.
Huda ma ba a bar ta a baya ba, ta shirya cikin kayanta masu kyau da tsada. Cikin wanda marigayiya antinta ta yi mata ta saka hijab, su Zali sai kallon banza ake binta da shi. Domin a daren jiya ba baccin kirki ta yi ba, tana kitsima yadda za ta wulaƙanta rayuwar Huda. Domin idan har ta haƙura har su koma Jalingo, baƙin ciki zai kashe ta. Amira ce ta shigo cikin kwalliya ga alkyabba da ta ɗaura a saman kayanta. Sai ƙyalli take yi, gaishe su ta yi ta riƙo hannun Huda. Ina za ki da hijab malama? Murmushi ta saki, inda za a tafi mana, lallai ma. Yanzun dai mu tafi, Momi na jiran ki, tare za mu a motar. Ko da suka isa shiyya ta sha mamakin kwalliya da maman ta sha na alfarma kamar wata budurwa. Ita ma sanye da alkyabba mai kyau. Mai sunan anty, zo sanya alkyabban nan mu tafi wurin ya kada a fara ban da mu. Dole ta cire hijab ɗinta ta saka. Ya koyi mata kyau sosai suka fito, nan suka haɗu da Rumasa'u ita ma cikin kwalliya sanye da alkyabba. Kyakkyawa ce ajin farko domin ta fi mahaifiyarsu kyau, fuska ɗauke da murmushi. Ta nufo su, nan take suka rungume juna. Maraba da Rumasa'u. Maraba Maman Bauchi, an zo lafiya? Lafiya. Ya mai gidanki da yara? Lafiya lau. Sun isa wurin angwaye. Nabila na wurin su Hajja. Kallo ta bi Huda da shi domin ko ba a faɗa ba ta san ita ce Huda da Zali ta mata magana a kanta. Cikin yatsuna ta ce, wace ce wannan kuma? Allah sarki, Huda ce 'yar wurin marigayi, ashe ke ma ba ku taɓa haɗuwa ba. Kin san ko da muka je gaisuwar rasuwa suna wurin uwarsu. Mu isa ko lokaci na tafiya, cewar Maman Bauchi. Ko da suka isa wurin ya ƙawatu sosai, gefen maza daban na mata daban aka fara shagali. Gefe kuma Zali da Rumasa'u ne suka keɓe suna kitsa mugun abu. Wasan ya yi kyau sosai, an ci an sha an raba kayan biki kala-kala sannan suka koma gida. Ba ta samu damar zuwa wurin su Hajja ba saboda yawan mutanen gidan. Ba masaka tsinke ana ta shirye-shiryen wani shagali da za a gabatar da yamma. Shiyyar da amare suke suka nufa ita da Amira, ko da suka isa wurin ya kaure da hira kamar kullum, amma wannan karon a kan wasan hawan angwaye ne. Kowacce yaba tsaruwar wasan take yi, waɗanda ba garin suke ba suna jinjina al'ada irin na masarautar. Ganin lokaci na tafiya, 'yan matan suka fara shiri, su Amira kam shiyyar nasu suka koma, kowacce ta yi wanka suka gabatar da sallah, sannan aka fara kwalliya. Huda ta ce da Amira, bari in tafi in saka. Maman Bauchi da ke nata shirin ta ce, a'a mai sunan antina, ba na so mu yi latti irin na ɗazu, kin ga abin taro. Amira, duba ƙaramin akwatin nan, rigar anko na ciki, ta gwada mu gani. Ko da ta ɗauko sai Huda ta ga irin na jikin Amira ne, yadi mai duhu an yi ɗinkin doguwar riga. Ƙuryar ɗaki ta shiga domin ta gwada, da ƙyar ya shige ta saboda tana da diri sosai, amma tsayin ya yi daidai. Ta jima ba ta fito ba sai da Amira ta biyo ta, masha Allah sista kin yi kyau gaskiya. Ɗankwali ta amsa ta ɗaura mata sannan ta riƙo hannunta suka fito. Murmushi Maman Bauchi ta sake, masha Allah mu tafi ko? A kunyace Huda ke biye da su har harabar gidan inda aka ƙawata don gudanar da kamu. Wuri suka nema kowacce ta zauna. Wannan karon ma ba su da nisa da su Zali, wacce ta rinƙa banka mata harara. Gefenta Rumasa'u ce sai tattaunawa suke idanunsu ƙyar a kanta. Kaɗe-kaɗe da bushe-bushe ke tashi saboda shigowar amare wurin, kowacce ta yi kyau na ban mamaki. Ga ƙawayensu na mara musu baya. Faɗin irin shagalin da aka yi a wurin ɓata baki ne domin Naira ta sha kuka. Sai dab da magrib aka watse, suna ƙoƙarin shiga gida kenan Zali ta riƙe hannunta karab, ina za ki? Nan take hankalin kowa ya dawo kan Maman Bauchi ta matsa, a'a ciki za su shiga lokacin sallah ya gabato. Dama gidana za mu su kwana tare da Zali. Da safe mu dawo tare. Masha Allah haka ma ya yi kyau mai sunan anty. Ki kula da kanki sai kun dawo ko? Gyaɗa kai ta yi a raunane suka juya zuwa hanyar fita. Rumasa'u da kanta ta ja mota suka yi tafiya mai nisa sannan ta tsaya. Fito kina kallon mutane, ta daka mata tsawa. Sumsum ta fito rigarta na sharar ƙasa har cikin wani gida suka shiga. Zauna ki jira mu. Su biyu suka shiga wani ɗaki shiru sai ga sun fito. Ta miƙe za ta bi su, ina za ki? Zauna idan sun gama da ke zan zo in ɗauke ki da safe. Gabanta ya yanke ya faɗi, ta yi saurin furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga hawaye na bin fuskarta. Bin umarninsu ta yi ta koma ta zauna, ficewa suka yi zuciyarsu fal da farin ciki. Sai da suka hau titi sosai Zali ta ce, ina jin tsoro fa, kina ganin ba za a samu matsala ba? Dariya ta sheƙe da shi tare da dukan sitiyarin mota. Ki kwantar da hankalinki Zali, domin tun da kika bani labarin shegiyar yarinyar nan Jiya na ga wannan ce hanya mafi sauƙi da za mu ɗauki fansa a sauƙaƙe. Kuma har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa mantawa. Zali mahaifinta ya ƙunsa min baƙin ciki da har yau ɗin nan bai goge a zuciyata ba. A dalilin ƙiyayya da ya nuna na auri namijin da ba na ƙauna saboda wata banza wai Bintu. Dama ina da burin ɗaukar fansa a kanta. Murmushi suka yi daidai sun isa gidanta suna ci gaba da hirarsu. Bayan sun tafi samari guda huɗu suka fito daga ɗakin. Daga su sai gajeren wando. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Ramadan Karim.